Lokacin da aka yi inconclusive, ina tuna su Faruku Enabo sun kai ni Marafa, garkan mai girma Uban Doman Gwandu, ni na jagoranci gudanar da wannan inconclusive ɗin da azumi na da baki. Mu a nan mataki na jiha ba ma ɗaukar ainihin Abubakar Cika Malami a matsayin wata barazana ga wannan tafiya. Ba zai iya kawo jam'iyyar APC matsala ba ko wace iri da izinin Allah. Abin da nake son mutane su fahimta a nan, wannan sabon tafiya ba wani abu ne mai ruɗaswa ba. Abu ne na siyasa wanda ya sha faruwa a wannan ƙasa. Ba za mu yarda abin da ya faru da mu a shekarar 2015 ya koma faruwa da mu a 2027 ba.
Kiki kaka ana wata ga wata, yau ake yin ta, ramamme ya tsokani maye. Na ce eh, kun ce a'a, to sai ya kenan? IMS ce raba gadama. Eh, IMS Online TV nake nufi. Zaƙaƙƙiyar zakakalar zazzakar tashar da aka zakulo aka kuma gina bisa kyakkyawan tafarki da tubali daidai da manufofin al'umma.
Masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da warhaka, barkanmu da arzikin sake kasancewa a wani sabon shirin Siyasa Rigar 'Yanci. Shirin Siyasa Rigar 'Yanci shiri ne da ke tattauna batutuwan da suka shafi lamuran siyasa tun daga matakin jiha har ma da ƙasa baki ɗaya. Shirin Siyasa Rigar 'Yanci na tashar talabijin na IMS Online TV yana gayyato muku zakakurai 'yan siyasa da ma masu sharhi kan lamuran siyasa tun daga matakin ƙasa har ma da jiha baki ɗaya. A yau shirin namu ya samu bakuncin Alhaji Buhari Modi, wanda malami ne a kwalejin kimiyya da fasaha ta Waziri Umaru da ke nan garin Birnin Kebbi, matashi ɗan siyasa kuma mai sharhi kan lamuran siyasa. Sunana Aisha Haruna Galadima da zan jagoranci gabatar da shirin. Alhaji Buhari, barka da haka.
Assalamu alaikum.
Me ya mahangarka akan wannan sabuwar tafiya ta jam'iyyar ADA?
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. Alhamdulillahi, ina godiya ga Allah a bisa ga wannan gayyata da aka yi min a wannan IMS TV domin in ba da tawa gudunmuwa dangane da abin da ya shafi lamari na siyasa. So ainihin gaskiya, bisa wannan tambaya da kika yi dangane da wannan sabuwar tafiya, wato ADA da ake ƙoƙarin kafawa a mataki na ƙasa har da ma jihohi. So wannan abun siyasa ce, ba za a hana 'yan siyasa su yi abin da suke son su yi ba domin cin kan samun nasara. Wannan irin wannan coalition ɗin da ainihin wannan sabuwar tafiyar ke son ta yi ba sabon abu ba ne a wannan ƙasar. Haka aka yi Janar Muhammadu Buhari ya samu tiketi na takara kuma har ya zama shugaban ƙasa tun daga shekarar 2015 har zuwa 2023. So abin da nake son mutane su fahimta a nan, wannan sabon tafiya ba wani abu ne mai ruɗaswa ba. Abu ne na siyasa wanda ya sha faruwa a wannan ƙasar. Haka kuma mutane su kwantar da hankalinsu, musamman matasa. Wato ainihin wannan coalition ɗin da ake yi ba abu ne mai sauƙi ba ga ainihin waɗanda suke wannan sabuwar tafiya, ba abu ne mai sauƙi na su karɓi ainihin mulki ga jam'iyya mai mulki ba. Abu ne wanda yana da matuƙar wahala. Dalili, abubuwan da suka faru a shekarar 2015 sun zama izina gare mu, musamman mu matasa. Abin da ya faru, irin ainihin goyon baya da muka bayar ga ainihin tafiyar jam'iyyar APC a ƙarƙashin Muhammadu Buhari, mun ba da goyon baya, mun ba da zuwan jikinmu, mun saka dukiyarmu duk a cikin wannan tafiyar. Amma Allah cikin iko ne aka zo aka yi tafiyar har aka shekara 8 ba wani abu da matashi ya mora. So still kuma waɗannan mutanen da suke son su yi wannan coalition ɗin su ne suka yi coalition ɗin a shekara dubu 2015. Su ne kawai suka fita, kuma ba wai don ba su ci amfanin jam'iyyar ba. Komi ake yi, jam'iyyar APC ta yi musu. In ka ɗauko tun daga shi Atiku Abubakar ɗin, har tsohon gwamnan jihar Kaduna El Rufa'i, har tsohon gwamnan Osun Aregbesola, har shi tsohon gwamnan Rivers Rotimi Amaechi, wanda ke tsohon gwamna ne kuma ya minista shekara 8 na transport a ƙarƙashin gwamnatin Muhammadu Buhari, da su shi irin abin nan Solomon Dalung, shi ma ya zama minista a wannan abun nan. So su sun riga sun aza turbar rayuwarsu cewa dole ne daga farkon rayuwarsu har ƙarshen rayuwarsu za su kasance suna cikin mulki.
Ba za a sauya su ba.
Duk lokacin da aka ce ba sa cikin tafiya, to lallai ba za su bari wata tafiya ta zauna lafiya ba. Su don hakan ga mu matasa muna kule, muna hange, da izinin Allah muna nan muna ainihin tattaunawa tsakaninmu. Ba za mu yarda abin da ya faru da mu a shekarar 2015 ya koma faruwa da mu a 2027 ba.
To, a cikin wannan tafiyar an hango tsohon ministan shari'a kuma babban lauyan gwamnatin tarayya. Shi ma yana da cikin waɗanda ke son shiga wannan haɗaka ta sabuwar jam'iyya ta ADA.
Tsohon ministan shari'a, idan akwai mutum ɗaya wanda ya amfani wannan gwamnati, wannan jam'iyya ta APC, duk da yake shi ɗan tsohon jam'iyyar CPC ne da aka zo coalition aka haɗe ta rikide ta zama APC. So ba wani minista, Cika Malami is the most powerful minister a cikin gwamnatin Janar Muhammadu Buhari. So ainihin jam'iyyar APC ta mishi riga, ta mishi wando, ta mishi duk abin da ake yi. So idan dai ba hasada ba da wasu abubuwa, miye Abubakar Cika Malami yake nema? Mun ɗauki cewa zai zo ya zama jigo, ya zama uba, ya zama mashawarci a cikin ainihin tafiyar jam'iyyar APC. Ashe shi ba haka ba ne. So don hakan ga mu a nan mataki na jiha ba ma ɗaukar ainihin Abubakar Cika Malami a matsayin wata barazana ga wannan tafiya. Ba zai iya kawo jam'iyyar APC matsala ba kowace iri da izinin Allah.
To, a matsayinka na matashi, wasu irin shirye-shirye kuke da shiri don tunkarar wannan zaɓe na shekarar 2027? Duba da mutane suna kallon shi a matsayin zaɓen da zai yi zafi sosai.
So gaskiya ne, alhamdulillah, babu shakka tun lokacin da muka ji ana ta raɗe-raɗin cewa za a fito da wani sabuwar tafiya, mu ma gaskiya a nan mataki na jiha, mu matasa muna nan mun shirya tsaf, mun yi ta haɗuwa muna tattaunawa na yadda za mu ɓullo ma wannan lamari. Za mu kalle shi da idon basira, za mu diba mu ga me ake nufi, domin gaskiya ba za mu saka ido a zo a ɗauke mu ga banza kamar yadda aka ɗauke mu shekara 2015 ba. So da izinin Allah ina tabbata miki cewa mu matasa mun shirya, domin mun fahimci abubuwa da yawa, mun ga darasi abubuwa da yawa, kuma mun ba da gudunmuwa kowace iri a cikin wannan tafiya muka gina wannan jam'iyya tamu ta APC. Mun ba da gudunmuwa, mun ba da zuwan jikinmu, mun sa dukiyarmu, amma alhaƙiƙanin gaskiya har yanzu ba mu mori
Haƙa bata cimma ruwa ba.
Ba mu mori ainihin ba.
Romon dimokuraɗiyya Na jam'iyyar APC.
So don hakan ga kuma ba sauri muke yi ba, process ne, with time, with time, insha Allah, tun da mu matasa ne, so ko shakka babu wata rana ko ana buƙatar haka ko ba a buƙatar hakan ga za mu shigo a yi da mu. So muna nan muna learning, muna dibin hanyoyin da za mu ɓullo duk abin da shawara ta bayar, ko meye za mu yi da izinin Allah.
To, wace shawara za ka ba matasa?
Shawarar zan ba matasa ita ce, ita ma da na faɗi ɗazu, kada mu bari a yi amfani da mu kamar yadda aka kwashe mu a shekarar 2015 muka ainihin zure. Za ki ga wasu in sun je kaɗa ƙuri'a za su ce, ai mu Janar Buhari ko ba alheri ba ne, wallahi shi za mu zaɓe. So wannan abin ya contribute, mutane sun haukace, sun ɗumauce, sun kasa tsayawa su yi tunani meye ya kamata a yi. A wannan lokaci, zaɓen shekarar 2015, har da ɗan kamishin a tasha ya zama ɗan majalisar tarayya, saboda kawai rashin tunani irin namu da ba mu yi ba a wannan lokaci mu matasa. In dai ka fito takara a jam'iyyar APC a shekarar 2015, ko ka cancanta ko baka cancanta ba, ka ci zaɓe. So ina tabbata miki a shekarar 2027 da ke zuwa wannan ba zai zama haka ba. Coalition ɗin da aka yi a 2015 ba shi ne a 2027 ba, domin mutane da matasa da talakawa, kowa ya yi karatun ta natsu, kowa ya yi hankali. Idan mutum ya cancanta, a zaɓe shi. Idan mutum bai cancanta ba, a yi wajen wanda ya cancanta.
To, wace irin shawara za ka ba wa jam'iyyar APC ta wannan jihar da kuma gwamna Nasir Idris a siyasance?
To, ban so in ainihin taɓo wani abu wanda ya shafi jiha ba, amma dai zan ce wani abu. Shawarar da zan bayar ga ainihin jam'iyyar APC, musamman ta jihar Kebbi, cewa a kula, domin jam'iyyun adawa suna nan suna nasu tsare-tsare waɗanda za su tunkari jam'iyyar APC. So abu na farko, akwai congress yana zuwa, na congress wanda ya shafi matakin mazaɓin ne, ƙananan hukumomi, jiha, har ma da ƙasa baki ɗaya. So ina kira ga jam'iyyar APC da shugabannin jam'iyyar APC da su tsaya su yi karatun ta natsu, su ji tsoron Allah, su yi ma 'yan jam'iyya, su yi ma masoya jam'iyyar APC adalci a lokacin congress, su zaƙulo mutane waɗanda suka cancanta a ainihin ba su muƙamai Na wakilci a matakin mazaɓa, ƙaramar hukuma da jiha.
na wakilci.
Idan ba a yi haka ba, aka yi son rai, wannan kana ma'aikacin gwamnati kuma kana siyasa, ka shigo cikin siyasa, kuma kai ne kana ma'aikaci, ka je ofis ka yi aikin gwamnati, sannan ka dawo in za a siyasa kuma ka ce kai za ka ba da mutanen da za su siyasa. So gaskiya gaskiya akwai matsala nan. Ya kamata ma'aikatan gwamnati su yi aikin gwamnati, su ba da shawara, su ainihin taimaki waɗanda ya kamata su taimaka, ainihin 'yan siyasa, domin 'yan siyasa su riƙe siyasa. Amma idan aka ce a yi waje da ainihin 'yan siyasa, 'yan boko su za su harkan shugabanci na gwamnati, su za su harkan shugabanci Na siyasa, to za a samu matsaloli, saboda akwai waɗanda suna siyasa kuma ba su da ubannin gida a cikin siyasa.
na siyasa.
Amma dai idan ranar zaɓe ta yi, an san su, an san abin da suka iya yi. Idan ba da su abu ba ya yi, an san su a kowane lungu. Don hakan ga ina ba da shawara a tsaya a yi adalci wajen wajen zaƙulo su, domin congress shine mataki na farko da yake kawo matsala a cikin jam'iyya.
zaƙulo
Duk lokacin da an kai son kai a wajen congress, za ki ga wasu sun ɓalle, sun ɓalle, sun ɓalle. So don haka ina kira ga ainihin shugabanni da stakeholders na jam'iyyar APC na jihar Kebbi da su ji tsoron Allah, su biya ainihin magoya bayan jam'iyyar APC da 'yan siyasar APC, su biya su wahalar su da suka yi idan congress ya zo, kada a yi abin da bai dace ba. Haka kuma Shawarar da nake so in basuwa zuwa ga Comrade Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu shine, alhamdulillah, ya ci gaba da abun da yake yi na ainihin kyautatawa abubuwan da suka dace ga al'ummar da Allah ya bashi jagoranci. Hakikanin gaskiya, Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu bai buƙatar dogon sharhi, saboda yana iya ƙoƙarin shi ganin cewa ya saka farin ciki cikin zukatan al'ummar jihar Kebbi. Amma shawarar da nake son na bashi a nan shine ya kula, ya kula. Daga cikin waɗanda suke raɓe da shi akwai mutanen kirki waɗanda suna taimakon al'umma, suna yin abin da ya dace. Amma kuma akwai wasu daga cikin mutanen shi waɗanda ba su yin abin da ya dace, sun mai da ɗan adam ba komi ba. Bayan lokacin da aka zo neman zaɓe, sun sani, mun sani, duk inda suka shiga mun shiga, duk abin da suka yi mun yi. Amma Allah cikin iko ne ya ƙaddarci aka ci zaɓe. Ina tuna lokacin da aka yi inconclusive, ni ɗan mazaɓar ɗan Galadima Ward ne a nan garin Birnin Kebbi, amma lokacin da aka yi inconclusive, ina tuna su Faruku Enabo sun kai ni Marafa, garkan mai girma Uban Doman Gwandu, ni na jagoranci gudanar da wannan inconclusive ɗin da azumi na da baki. Babu irin wahala, babu irin rikici wanda ba mu yi wurin ba, sai da muka ga cewa ainihin mai girma Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu ya yi nasara. Amma abin mamaki, wasu da suke raɓe da shi suna ƙoƙarin korar wasu a cikin jam'iyya, saboda wulaƙanta ɗan adam wanda kuka yi lalurar siyasa tare da shi, ma'ana yana nufin ana son a kore ka ne. Su don haka ina kira da mai girma gwamna kada ya yarda da waɗannan abubuwan. Duk lokacin da mutum ya taimake ka lokacin da kake neman taimako, so kai kuma idan Allah ya baka dama ka samu abin da kake nema, ko da baka yi mishi abin da ya kamata ka yi mishi ba, to kada ka yi mishi wulaƙanci. Ka riƙe shi, saboda shi alheri da either appointment ko contract duk abu ne na cisuwa Allah. Amma ba zai yiwu ba kai baka samu muƙami ba, kai baka samu kwangila ba, kai baka samu komai ba, amma kuma still wasu suna can suna ƙoƙarin ya za su yi ma ka yi fushi ka bar jam'iyyar. Sun manta irin ƙoƙarin da matasa suke yi a cikin tahiya. Don haka muna kira ga mai girma gwamna kada ya yarda da irin waɗannan mutanen, ya kula, domin zaɓe yana zuwa. Zaɓe yana zuwa. Ba abin da ba mu gani ba. Ko a nan shekara 2023, tsohon gwamnan jihar Zamfara wanda yake abun gane yanzu shine minista na defense, yana ji yana gani ya faɗi zaɓe. Kuma dalilin faɗuwa ta zaɓe, akwai wasu da suke raɓe da shi suna wulaƙanta 'yan adam, suna wulaƙanta 'yan siyasa. Sai mutane suka yi haƙuri, suka jira lokaci ya yi, suka canza shi. So mu ba ma fata haka. Ban tunanin akwai wani ɗan takara a nan jihar Kebbi wanda zai iya ainihin buge, zai iya karɓar mulki ga Dr. Nasiru Idris Gwandu. Don haka muna mishi fatan alheri, Allah ya sa a gama lafiya, Allah ya sa a wanye lafiya.
To, masu kallon mu, duka-duka a nan muka kawo ƙarshen tattaunawar mu a cikin shirin Siyasa Rigar 'Yanci na IMS Online TV. Ni da na shirya na gabatar, Aisha Haruna Galadima, ke cewa ku tara da mu wani lokacin domin jin mu ɗauke da wani sabon shirin.
Kaka ana wata ga wata, yau ake yin ta, ramamme ya tsokani maye. Na ce eh, kun ce a'a, to sai ya kenan? IMS ce raba gadama. Eh, IMS Online TV nake nufi. Zaƙaƙƙiyar zakakalar zazzakar tashar da aka zakulo aka kuma gina bisa kyakkyawan tafarki da tubali daidai da manufofin al'umma. Lallai ba shakka. Shin ina wanda ya tafi? To ya dawo. Wanda ya shirya ya fasa. Wanda ya tsaya to ya zauna. Wanda ya zauna kuwa to ya saurara. Kafar yaɗa labarai ta IMS shakundun ce, komai da ruwanka, ɗaya a cikin dubu. Don haka kai mai zaman jiran jira, kare jiran tsaki, ƙara zama kuma ka ƙara shirye shirin Mamakin ganin yadda kiyashi zai jawo gawar giwa nan ba da jimawa ba. IMS Online TV, wato Information Management Service Birnin Kebbi, korama ce mashayar kowa masu gaskiya kamar littafi.